لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi halaka ta 10 daidai a cikin littafinmu na Alfitnatu Bayna Sahaba, shafi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Sahl bin Sa'ad radiyallahu anhu, an karɓo daga Sahal dan Sa'ad, Allah ya yarda da shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce la'utiyanna rayata aw la ya'khudanna rayata, shakku min rawi. La'utiyanna rayata, tabbas ko kwanto babu zan ba da tutan nan, aw la ya'khudanna rayata, ko kuma zai karɓi, ko shakka babu zai karɓi tutan nan, gadan gobe, rajulan. Idan an ɗauki la'utiyanna rayata, to a ata yana samar da maf'ulai guda biyu dama, rajulan sai zama maf'ulinsa. Kuna ganewa? Eh, akan wannan ya gino maganar. Yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, Allah da manzansa suna ƙaunarsa, shi wanda zan ba tutar. Au ko kuma idan an ɗauko akan shakku min rawi da ya ce aula ya khuzanna, qal cewa yayi yuhibbullaha wa rasulah. Idan an ɗauko la ya khuzanna rayata, ya ce yuhibbu Allah wa rasula. Ngane wanda yake ƙaunar Allah da manzansa shi zai ɗauki tutar. Yaftahu Allahu alaihi, Allah zai ba da nasara ta hannunsa. Kuna ji ai? Yaƙin Khaibar, bayan an dawo daga yaƙi na Hudaybiya, bai fi kwana 20 ba aka tafi yaƙi na Khaibar. Wannan yaƙin na Khaibar, a nan manzo sallallahu alaihi wasallam ke wannan maganar. Kun gane? Kamar yadda Mahmud Ahmad mai Umdatul Qari, sharhi na Sahih Bukhari, ya faɗa, ya ce Annabi sallallahu alaihi ya sa Sayyidina Ali ya ja tawaga, aka shiga, aka je aka wuni ba a samu fathu din ba, an gwabza dai, an dai jikkata su. Kashe gari aka sa Sayyidina Umar, shi ma aka jikkata su, ba dai a samu an yi fathu din ba, amma dai sun wahala su. Sannan a na ukun ne Annabi sallallahu ya faɗi wannan magana, ya ce lalle ilalla zan ba da tuta ga wani wanda yake ƙaunar Allah da manzansa, ko kuma shi Allah da manzansa suna ƙaunarsa. Bai ce waye ba. Shine sahabbai suka dinga, wasu daga ciki suka dinga yin ɗage, saboda Annabi sallallahu ya ce wane, mutum ya fito fili kuna tunanin ko shi ne. Kuna fahimta? Wato kalmar cewa yana ƙaunar Allah da manzansa, ko kuma Allah da manzansa suna ƙaunarsa, kalmomi ne na jan hankali sosai. Kowa zai so a ce shi ne Annabi sallallahu alaihi ya fahimta akan wannan matsayi. Kun gane? Fa idza nahnu bi aliyin, sai gashi sai muka ga Sayyidina Ali, wa ma narju, kuma shine muke fata ya zo din. Fa qalu, sai suka ce hadha aliyun, ai wannan Aliyu ne. Annabi sallallahu ya yi tambaya a lokacin, aka ce ai idan sa yana ciwo, ya masa addu'a ya warke nan take. Kun gane? Fa atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu ya bashi wannan tuta. Fa fataha Allahu alaihi, sai Allah ya ba da nasarar ta hannunsa. Wannan wani abu ne fadlullahi yutihi man yasha. Kuna ganewa? Kowane sahabi idan ka ji matsayinsa a gurin manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a game da shi, sai ka ɗauka cewa babu kuma kamar sa a cikin su. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya yarda da shi, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, annahu qala, Allah shi ya ce, lil Hasan ibn Ali, ga Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, ya ce Allahumma ya Allah, inni uhibbuhu, ni ina ƙaunarsa, fa ahibbahu, Allah saboda haka Allah ka ƙaunace shi.
Wa ahbib man yuhibbuhu, kuma Allah ka ƙaunaci wanda yake ƙaunarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'a. Allah ya magana yake cewa Bukhari ya fito da hadisi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓar daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da su, kala ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa innal hasana wal husaina, lalle al hasan da al Husain, huma raihanati min ad-dunya, ko huma raihanataya ko min ad-dunya, su ne arziki na duniya. Wato ma'ana ina riƙar su a matsayin kamar wani arziki nawa na duniya, ina samun natsuwa da su. Kuna ganewa? So tari sai ga akwai, dan ka kasa mutane gida 10, to za ka samu gida 7 Allah yana sa musu ƙaunar jikokinsu. Sai ga wani kamar ma ya fi ƙaunar jikan fiye da ɗan. Ko? Wannan ne yasa har Bahaushe ya samo wata kalma yake cewa goyon kaka. Saboda sai ka samu yaro yana ta wasu abubuwan an zira mai ido. Ko? Wani kuma ba haka ba ne. Duk da haka ko da an yi wani abu na sassauci, to amma ya zama akwai dai tarbiyya, ba za a bari ta subuce ba. Kun gane? To annabi sassan ya ce su ne wato dukiyata a duniya. Wa ana bi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah da shi kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce al-Hasan wal Husain, al-Hasan da al-Husain sayyida shababi ahli al-janna, su biyun nan su ne shugaban matasa na 'yan aljanna. Wani mukami ne da wani matsayi wanda Allah ya ba su. Wa an aliyin radiyallahu anhu, an karɓo daga Sayyidina Ali, Allah da shi kala ya ce ma jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abawaihi li ahadin ghayra Sa'd ibn Malik. Yace wato Sayyidina Ali ya ce annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi bai taba hada wato mahaifansa guda biyu ba ga wani in ba Sa'ad dan Malik ba, shine Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kun gane? Fa innahu ja'ala yaqulu lahu yawma Uhud, domin annabi sallallahu alaihi ce masa yake ranar yaƙin Uhud, irmi fidaka abi wa ummi. Wato annabi sallallahu ya tsaya sai ya ce masa yi harbi, saboda ƙwararre ne na harbin kibiya. Annabi sallallahu alaihi haɗage yake yana gano inda kibiyar tasa ta tafi wanda ta samu, zai ce masa yi harbi, ya ce fidaka abi wa ummi, babana da babata su zama fansarka. Kun gane? Amma da Fathul Bari ya ce wannan shi Sayyidina Ali wannan ɗin ya sani, amma annabi ya taɓa haɗawa Az-Zubair, shi ma ya taɓa gaya mar haka. Sannan bayan shi Sa'ad da Az-Zubair ya gaya wa wasu ma banda waɗannan. To da haka a iya ilimin shi Sayyidina Ali da sanin hakan, shi wanda ya sani annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa haka shine Sa'ad ibn Malik. Kun fahimta? Wa an Jabir, an karɓa da Jabir ibn Abdullah dan Abdullah radiyallahu anhu, Allah da shi kala ya ce nadaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annasa yawmal khandaq. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya gayyaci mutane ranar yaƙin gwalalo. Ko yaƙin gwalalo shine kusan irin dabarun da mutanenmu suka yi a nan wajen ganuwa. Ko irin kusan hakan ne, amma illa kawai wannan kuma akwai katanga. Ko amma an yi rami da zagayayye, amma kuma ga katanga bayan ramin akwai katanga. To wancan kuma babu katanga sai ramin. Rami ne aka yi shi ƙato wadda ana ganin dokin ya zo ya shiga ciki to ba zai fita ba, ba zai iya fita ba. Kun gane? To a shiga kuma a haura shi ma matsala. Shawara ce ta Salmanul Farisi. Ko? Salman ɗan wato ba Farisi ɗan Iran. Shi ne ba da shawara lokacin da aka zo za a yi wannan yaƙi, ya ba da shawara, ya sha Rasulullah ga shawara, mu a yankinmu ga wani abu da muke yi kaza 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 kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai a yi haka. Idan aka zo aka kama wannan aiki. Ko ana annabi sallallahu alaihi wasallam mutane bisharori da dama game da nasarori da za a samu a gaba. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake gayyatar mutane a zo a yi wannan wato aiki na haƙa rami. Fantadaba Az-Zubair.
Sai Az-Zubair ya amsa gayyatar. Thumma nadabahum, sannan Annabi sallallahu ya sake gayyato su. In san kwana da kwanaki akai. Fanta daba Zubair, sai Az-Zubair ya amsa wannan gayyata, ya zama dai yana nan ba fashi. Thumma nadabahum, sannan ya sake gayyata su. Fanta daba Az-Zubair, sai Az-Zubair ya sake amsa wannan gayyata. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce li kulli nabiyyin hawariyun. Kowane annabi yana da wani wanda ya keɓance shi na musamman, yana da wani na musamman, ko kuma a'a hawari wato mai taimakawa, yana da wani mai taimakawa. Wa hawari Az-Zubair, ya taimaka min, ko kuma wani na musamman nawa shine Az-Zubair. Kun gane? Kun ga ya samu wani matsayi sakamakon wannan amsa gayyatar da yake yi. To sai ka ɗauka kuma kamar babu kamar sa a gun manzo sallallahu alaihi wasallam, ba haka ba ne, kowanne yana da nasa matsayin a gurinsa. Wa an Anas bin Malik, an karɓa daga Anas dan Malik kala ya ce a qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce inna likulli ummatin aminan, lalle kowace al'umma tana da amintacce, wa inna aminana, kuma lalle amintaccen mu, ayyatuhal umma, ya ku al'umma, Abu Ubaida, shine Abu Ubaida Ibnu Al-Jarrah, dan Al-Jarrah. Wannan shine sababu nuzul, wato wata aya ta ƙarshen suratul Qad Sami da yake cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, akan Abu Ubaida ne Ibnu Al-Jarrah, da aka sa su su kula da wato runduna ta yaƙi, su ne suke gadi a rundunar cikin dare. Yana zagaya yana zagayawa, sai ya ga wani ya zare takobi yana sanda, yana neman ya samu dama ya afkawa musulmi. Yana zagayawa, shi ma yana zagayawa, sai matso kusa da shi, sai ga mahaifinsa ne. Ai bai wata wata ba, ya kashe shi. Kun gane? Ya kashe mahaifin nasa. Mahaifin nasa yana kafirci, shi yana musulunci. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah. Ba za ka samu wanda yake ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ba yana nuna ƙauna ga wanda ya saba wa Allah. Ko shine can a gaba yake cewa walau kanu, ko da ubanninsu ne kuwa. Kun gane? Yawwa. Saboda haka imani ne mai ƙarfi yake tattare da shi. Kun ji?
Ana Abu Ubaida ɗin nan shine kabar na inna ɗin nan.
Na'am?
Abu Ubaida ɗin bin Jarrah shi ne zai zama kabar na inna ɗin nan.
Wace inna?
Da aka ce wa inna amina na ayyatuha al-umma.
Eh.
Abu Ubaida bin Jarrah.
Eh, ƙwarai kuwa. Da kyau, Malam Umar, kana tafi da nahawu sosai. Ko? Aminan kuma shine ismu inna a farko farkon karatu. Eh, shine ismu inna. A gane?
Na'am.
Wa an Ibn Umar, an karɓa daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma Allah da su kala ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'athan. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya aika wani aike, ma'ana ya tura wasu mayaka, wa ammara alaihim Usama ibn Zaid, ya shugabantar musu da Usama dan Zaid. Kuna ganewa? Fata'ana nasu fi imratihi, sai mutane suka yi suka game da shugabancin nasa. Kuna fahimta? Idan an juya an kalli ɓangaren yan adantaka, sai aga yadda majalisi yake. Ko? Annabi sallallahu ya shugabantar da shi, ai da shi kenan magana ta kare. Ko amma ɓangaren yan adantaka sai zama wasu suna suka, ya za a shugabantar da Usama. Kuna fahimta? Babansa fa bawa ne fa aka yanta shi, kaza kaza kaza. Ko? Shi Zaid din. Ko? Zaid an kama shi a matsayin bawa lokacin jahiliya. Ko? Hakim ibn Hizam ya saya wa Nana Khadija shi ya bata. Annabi sallallahu kuma ya nemi Nana Khadija ta bashi Zaid kyauta. Ta bashi. Kun gane? Ya riƙe shi, ya zo yanta shi, ana ce masa Zaid bin Muhammad, ana tabanni da shi. Ko? Ana ce masa Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Ko har Allah ya ce ud'uhum ya abai. Ko? Aka koma kan wannan, aka sauke wancan abun. Haka ne? To yana tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, ai babansa da ƴar uwar babansa sun zo sun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka gan shi a Makka, sai suka nemi A gun Annabi sallallahu alaihi wasallam su fanshe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, ya ce ba zai hana shi ba, yana da zaɓi. Yana so ya tafi gurin babansa Bisu, yana so ya zauna a nan, amma ba zai ce masa yayi kaza ba, ya ba shi zai zaɓi. Ya ce, ya Rasulullahi, ai ba zan zaɓi wani a kanka ba.
Allahu
Ya zauna tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunarsa. Kun gane? Saboda haka a yaƙin Mu'ta ya rasu shi Zaid. Kun gane? To kasancewar Usama ɗansa ne, sannan a wannan shugabancin da Annabi sallallahu ya ɗora masa, akwai waɗanda suke a lokacin shekarunsa ba su wuce 20 ba, shi Usama. Kuma ga sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, duk a ƙarƙashin rundunarsa shine jagora. Kun gane? Shi manzo sallallahu alaihi akwai abin da ya hanga ya sa yayi haka. Amma bai yi bayani ba, saboda haka ba za a san me yasa yayi ba. To wasu sai suke kallon cewa ga ƙarancin shekaru, ga wasu kuma jigajigai irin su sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umar, duk kuma shine, amma shine shugaba. Wannan wata daraja ce ta musamman da shi ma Allah ya bashi. Ko to sai suka dinga yin suka akai. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqal. Ai ba ƙaramin abu ba ne sukan da ciwo da damuwa a gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Tunda wannan abin ne yasa har ya miƙe tsaye. Mu ce akai faqama. Kun gane? Sai da ya miƙe tukunna faqal, sai ya ce kaga wannan abin da ya tashe shi tsaye. Wannan sukan da suke yi shi ya miƙar da shi ya tashi tsaye. Faqal sai ya ce in tat'anu fi imratihi, idan kuka yi suka akan shugabancinsa, faqad kuntum tat'anuna fi imrati abihi min qabl. Ai kun kasance dama kuna suka ma game da shugabancin babansa a da. Mana na Aisha ta ce duk rundunar da aka tura Zaidu a ciki, baban Usama din, to sai ka samu Annabi sallallahu ya bashi shugabancin rundunar. Ga akwai wata hikima da ta sa Annabi sallallahu yake bashi. Ko sannan kuma ku duba wani abu na hikima a cikin na daidaita mutane a musulunci. Ya wai dan wannan da bawa ne, to ba kuma zai hana wai a addinance ya zama shugaba ba. Kun gane? Wai mulla, Annabi sallallahu alaihi ya ce na rantse da Allah, in kana la khaliqan lil imra. Kun gane? In mukhaffafa ce mina thaqila. In hu, wato ismu in din damiru sha'anin ne ma'zuf. Yadda al'amarin yake, kana la khaliqan lil imra, ya kasance cancantacce ga shugabanci shi Usama. Yawwa. Wa in kana lamin ahabbin nasi ilayya, yana magana akan Zaidu kenan. Wa in kana, wannan in din ita ma mukhaffafa min thaqila. Wa in hu, yadda al'amarin yake, kana lamin ahabbin nasi ilayya. Me yasa aka kawo lamun? Ana lamun tawkidi ce, amma lamun ce ta wato farika, wata take bambance wannan in din cewa mukhaffafa ce min thaqila, ba in ce ta nafayu ba. Kun gane? Akwai in huwa illa dhikru lil alamin, nafayu ce. Ma huwa illa dhikru lil alamin. To kar ka ɗauka wannan in din ce sai aka kawo lamun a gaba. Wa in kana lamin ahabbin nasi ilayya, kuma yadda al'amari yake, ya kasance wato mafi soyuwa na mutane a gurina. Wa inna hadha lamin ahabbin nasi ilayya ba'da, kuma lallai shi wannan wato Usama din, shi ma yana da cikin waɗanda suke mafi soyuwan mutane a gurina bayan baban nasa Zaidu. Kun ga shi ma ya samu wani matsayi sosai a gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jabirin radiyallahu anhu qala, ko mu tsaya a nan, mu tsaya a nan, mu tsaya a nan, sai mu tashi hadisin Jabir din insha Allah.
Jazakallahu khairan.
Allah ya ba mu dace. Amin.